Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona kashi na 25. Sai da na ga sun shiga mota har an tayar, sannan na ji hankali na ya tashi. Na fara zubar da hawaye. Maryam da Kulsum na ganin na fara kuka su ma suka fara. Dama tun da muka fara sallama suke sharar hawaye. Janan ta janyo ni gefen jikinta tana shafa bayana a hankali har aka ja mota suka tafi muna ɗaga musu hannu. Sai da muka ga sun fita daga gidan sannan muka juya, ni, Janan, Harira da Firdausi zuwa ɓangare na. Mun yi clashin da Salama da Ali sun fito daga sashen Rahima. Sun yi shigan nan tasu ta alawa dai kamar yadda suka saba. Siket ne da suka saka a jikinsu ya matse su gam, kamar idan suka yi motsi mai ƙarfi zai yage. Ari tana tauna gam, suka watsa mana kallon tara da sisi. Suka ja tsaki suka wuce, mu kam ko kallo ba su ishe mu ba. Sa Harira suka zauna a falo suka kunna kallo, mu kuma muka wuce wajen kayana ni da Janan. Ta taya ni muka cire kayan da za a kai ɗinki, wasu kuma muka ajiye sai a hankali, tunda yanzu kayana masu ɗinki ba su da yawa. Bayan mun gama ta taya ni ɗauka sauran kayan muka je ɗaki na muka shirya su a cikin wardrobe. Daga nan muka koma falo muka biye su Hulaira muna kallo. A hankali yinin rana ya ci gaba da tafiya, muna ta karɓar baƙi 'yan ganin ɗaki. Tun daga kan dangin Yaya Bilal, abokan karatunmu da ke nan Zaria da kuma maƙota. Da rana aka sake kawo mana abinci daga gidan Anti Sara, da kanta ta shigo ta kawo mana abincin. Na karɓi jaririyarta da ta suna Rabi'atul Badawiya a hannunta, na ɗora ta akan cinyata, Mima kuma ta zauna a gefena tana jan kumatun yarinyar. Ko bayan da ta kawo abincin zama tai a cikinmu muka sha hira da ita har muka gama. Su Harira suka wanko mata kwanukan tas sannan ta karɓa ta fita. Canjin halayenta da yawan shiga mutane da take yi yanzu ba abin da muka saba gani ba ne a tare da ita. Ko bayan fitar ta magana da muka ɗauko kenan muna yi. Firdausa ta ce, "Kin san dama fa can ba sa shiri da matar yaya. Ni sai nake ganin kamar dalilin da yasa ba ta shiga mutane sosai kenan. Tunda kin ga ai idan harkar dangi ta taso tana shiga ciki sosai." Harira ta ce, "Ni ma na fi tunanin haka." Daga nan muka karkata hirar zuwa wata daban kafin mu kai ga cin namanta. Da la'asar Janan ta fita kai min kayana wajen ɗinki. Tana dawowa sa Harira suka shirya suka wuce Kaduna. Ita Janan za ta tsaya ta ƙara haɗe kan kayanta zuwa gobe. Dan muka yi sallama da su, suka tafi suna godiya, ni ma kuma ina yi musu da saƙon gaisuwa wajen Umma. Bayan sun tafi muka koma falo ni da Janan, na kwanta akan dogo kujera, ita kuma ta zauna a ƙasan kafet. Mima kuma tana kwance a gefenta tana bacci. Muna ta hiranmu da ita har Almustafan ta ya kira. Ta ɗauki waya ta koma saman kujera ta lafe suna ta hirarsa ta soyayya. Na yi shiru akan kujera ina sauraron ta. Ina tuno wasu lokuta da hakan ta dinga faruwa tsakanina da yaya. Lokutan da za mu zauna mu sha soyayyar mu kaman babu gobe. Wayannan muhimman lokutan da babu kamar su a cikin rayuwata. Yanzu fa, me yake faruwa ne? Me ya faru da tattali da amintacciyar soyayya da yi min alkawari idan mun yi aure zai wanzu? Me ya faru da wannan kallon soyayya da yake min a duk lokutan da ya samu dama? Da kalmomin soyayya da ba sa taɓa barin bakinsa. Gashi yanzu na kula ko kallon inda nake baya sanyi, balle a kai ga magana arziki da wani kallon soyayya. Shikenan? Wannan alƙawarrukan sun zama empty promises? Dama dai zaƙin baki ne irin na maza yake min. Tunda kuma yanzu ya ganni a cikin gidansa, ai yana da dama ya wulaƙanta ni sa ransa. Na yi concluding hakan a cikin raina ina mai da ƙwallo da ta tarar min a cikin idona. Har Janan ta gama waya ta ban yi motsin kirki ba. Ina ji ta dawo gefe na ta kwanta a inda take da tana kiran sunana. Na yi shiru kamar mai bacci ban tanka mata ba. Sai da aka kira sallah sannan muka tashi, lokacin Mima ta koma sashin su. Muka yi sallah, na zauna akan abin sallah ina karanta suratul Yasin, ita kuma Janan tana lazimi har aka kira sallah isha muka yi. Na ci gaba da zama akan abin sallar bayan na gama. Har Janan ta kammala tata ta fita. Bata jima ba ta dawo da kulolin abinci ta zuba mana. Duk da irin kamshin da abincin yake fitarwa da daɗin da yayi. Kasa ci ne da yawa sai tsakura da na dinga yi. Har sai da Janan ta kai ga tambaya ta lafiya, na ce mata bana jin daɗin jikina ne. A haka muka gama, ta wanke kayan ta fita da su zuwa kicin. Sai ta ɗan jima, har sai da na tashi daga kan abin sallata na koma gefen gado na zauna. Sai ga ta ta shigo. Ina so in buɗe baki in tambaye ta ko yaya ya ci abincin shi ma, amma na rasa ta yadda zan fara ɗauko maganar, don haka ne shiru. Na bi ta da kalluwa ta zo ita ma ta zauna a gefen gadon. Ta ce yaya ya ce ki same shi a ɗakin Anti Rahima yanzu. Na ce ban gane ba, ya shigo gidan ne? Ta girgiza kai, a'a, ya dai kira ni ne a waya. Wani haushi ya zo ya tokare ni a wuya. Diyan da na so in danne kamar yadda na dinga yi cikin satin idan ya kira ta instead of ni, ya bata wani sako da ya shafe ni, wannan karan kasawa nai. Na ce wai me amfanin wayata ne da ba zai dinga kira na ba sai dai ya dinga wani ba da sako a bani? Ko ban kai wannan matsayin ba ne kuma? Janan ta daga kafaɗa. To Hajiya, ni kuma ina zan sani? Shi ainihin mai gidan naki zaki je ki tambaya, ni dai yar sako ce, na kuma kawo, yana can kuma yana jiran ki.
Kin kuma san shi baya son jira. Da haka tun wuri ma ki kwashi jikinki da kafafuwanki kafin ya shaka. Da miƙe tsaye ina gunaguni. Haka kawai sai a dinga wa mutum wani gani gani da iko iko? A ce kai da mijinka, wai sai an dinga wani kai kawo ana ajiye maka saƙonni kamar zamanin da? Na ja tsaki. Janan ta kwanta daidai akan gadona tana dariya. Ku dai kuka sani, na wurga mata harara. Na buɗe wardrobe na ciro hijabi dogo na saka. Janan ta kalle ni. Wai, sai ka ce wacce za ta je gidan bikin malamai ba wajen miji ba. Kin wani kawo hijabi kin zurmuka a jiki. Na ƙara jefa mata harara. To yake ina ruwanki ne? Ta sake sakin dariya tare da sake miƙe kafa har da mun gwalo. Na girgiza kai kawai ina murmushi, na fita zuwa inda aka kira ni. Na tura ƙofar falon nata na shiga, baki na ɗauke da sallama. Na kula da takalmin da na fi kyautar da zaton na yaya ne a waje. Da kuma wani haɗaɗɗen baƙin takalmi mai tudun dunduniya, daga ganin sanata ne. Ban kawo komai a cikin raina ba, na cire na takalmin nema na shiga cikin falon baki na ɗauke da sallama. Sai dai ina shiga na ɗan yi tatas. Ganin mutane a cikin falon, mutanen da suka kasance uku, yayi Bilal da matan shi. Muryar shi kaɗai na ji ta amsa min sallamar. Ita ma a hankali, dan ba dan shirin da falon yayi ba, babu abin da zan iya ji. A hankali na taka har zuwa tsakiyar falon. Ina jin idanuwansa a kaina suna bi na da kallo. Sai da na je tsakiyar falon na ja tanga na tsaya ina raba idanu tsakanin kujerun falon da kuma matan nashi da shi kanshi, cikin tunanin inda zan zauna. Shi zaune yake akan kujera mai ɗaukar mutum biyu. Anta Amira kuma na gefen shi ƙugu da ƙugu kamar za ta haye cinyarsa. Tazarar da ta bari a gefensa idan aka samu mutum mara ƙiba, tsab zai fitan a wajen. Ta ci kwalliya kamar wadda za ta je wajen biki. Dama ga ta tabarakalla, kyakkyawa ce, kuma fara mai kyan jiki. Kayan da ta saka ma sun matuƙar karɓarta. Ga mai ƙaramar zuciya tuni za ta juya hannunta aka tana ihu. Kalanta kaɗai a hakan nan kan iya tsoratar da mutum. Ita kuma Rahima ta zauna a ɗaya kujerar da ke gefen shi, ita ma dai ta sha tata kwalliyar. English West ne da suka matuƙar fitar mata da surar jiki, kitson da aka yi mata da ya sha ƙarin gashin kanti. Ya sauka har gadon bayanta da kuma saman ƙirjinta, yayin da ta yi matuƙar ƙoƙari wajen rufe shafaffen ƙirjinta da ko breziyar a cuci maza ba ta iya tado shi, tana ta wani kwarkwasa. Idan har zan zauna kusa da shi, hakan yana nufin sai dai in zauna akan kujerar da Rahima take, ko kuma in zauna a ɗaya kujerar da take fuskantar su. Wanda idan na yi hakan ba zan samu damar jin abin da yake faɗa ba sosai, tunda sauran kujerun sun yi nisa da center table ɗin da ya shiga tsakani. Sai dai kuma idan a ƙasa zan zauna. Ina shirin neman guri a ƙasan in zauna, na ji muryar yaya yana cewa, "Zo ki zauna a nan." Na daga kai na kalli inda yake nunawa, sai na ga ashe ya tashi daga inda yake a zaune, yanzu yana tsaye ne. Na kalli inda yake nuna min da uncertainty kusa da Anta Amira. Kafin na murje ne ta maza na je na zauna. Tsaf na kula da inda ta matsa daga tsakiyar kujerar ta koma can ƙarshe ta lafe, amma hakan bai dame ni ba. Ya ɗauko kujerar dining guda ɗaya, ya ajiye a tsakiyar falon yadda yake fuskanta mu gabaki ɗaya ya zauna. Da dai kamar in yi shiru kamar yadda su ma suka yi. Wani fannin na zuciyata dai ta nasar da ni ba haka aka min nasiha ba da zan taho daga gida. Da haka na ɗaga bakina da ƙyar na gaishe su. Idan sun amsa min, to har ga Allah ni ban ji ba. Ya yi gyaran murya ya buɗe taro da addu'a da salatin Annabi. Ya janyo wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma ya fassara, ya kawo hadisai, ya yi sharhi, ya ƙare da nasihohi, da akan zaman aminci da zaman lafiya a tsakaninmu. Kaina a ƙasa, ga baki ɗaya cikinmu babu wanda ya motsi har aka gama. Bayan dogon lokacin da ya ɗauka yana bayanai, ya gabatar da ni a matsayin matar shi. Sai lokacin da ya ce ni kamar ‘yar uwa nake a wajensu, sannan na ji Rahima tana faɗin Dijan a can ƙasan makoshinta. Amira kuma ta sake gyara zamanta. Duka ya kamar bai ga abin da suka yi ba. Ita Rahima ya kamar bai ji abin da ta ce ba, Amira kuma ya kamar bai gani ba. Ya ci gaba da bayanan shi, ya gama da cewa, "Kun fahimta?" Duk muka amsa masa da eh, ya ce, "Good. Sannan magana zama da zancen girki, ina so ga baki ɗayan ku ku shirya. Ranar wannan Lahadin da za ta zo za mu koma Abuja ga baki ɗayan mu. Komai an riga an tanada a can. Saboda haka ba ku da buƙatar ɗaukar wani abu sai ‘yan abubuwan da ba a rasa ba. Any complaint?" Na ɗaga baki cikin mamaki na kalle shi. Amira ma haka take kallon shi kamar wanda ya ce lahira zai kai ta. Ita kuma Rahima ta ɗan saki ihun murna cike da farin ciki wanda bana tunanin ta san cewa ta yi hakan. Da cikin mu babu wanda ya iya yin magana, sai Amira ce ta iya ɗaga baki bayan lokaci mai tsayi ta ce, "Amma ni fa Daddy bai san da wannan maganar ba. Ka faɗa mishi ne?" Ya kalle ta kamar wata sabuwar mahaukaciya, ya ce, "Ni da matata kuma? Dan zan zartar da hukunci akan ta sai na tambayi mahaifinta? Wai ma, me kike yi ne a Zaria? Ke ba aiki ba, ke ba karatu ba. Kada ki manta wancan karan ma da ni miki magana karatun ki kika kawo min as excuse. Na kuma ƙyale ki har kika gama. Amma baki sake tada min zancen ba. Na kawo idanu na zuba miki. Amma saboda baku san Annabi ya faku ba ko a jikinki. Shikenan ni kullum ina yawo da jele akan titi kamar wani mara galihu?"
An faɗa miki akan ki zan ƙare ne? To bari ki ji, wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da za mu yi akan komawa Abuja. Idan muka tafi wannan karan, babu abin da zai dawo da ni Zaria. Sai dai idan wata hidimar dangi ce ta taso, da haka ki yanke shawararki. Ta yi shiru kanta a ƙasa, da alama bata ji daɗin abubuwan da ya faɗa mata ba a gabanmu. Murya a can ƙasa kamar wadda aka shaƙe ta ce, "Idan na tambayi Daddy zan faɗa maka duk yanda muka yi." Ya taɓe baki, da alamu abin bai dame shi ba. Ko kuwa tsananin sabo ne? Wannan kuma ku ka sani. Illa iyaka ki san cewa idan na sa ƙafa na tafi kuma ba a baki izinin biyo mu ba, kada ki sa ran zaki dinga gani na a Zaria kamar yadda kika saba, dan na gaji da wannan jigilar. Akwai mai wani abin cewar kuma? Duk muka yi shiru. Ya ce idan mutum yana da wata matsala gara ya fito tun wuri ya faɗa. Ba na son abin da sai daga baya za a zo ana damuna da wasu ƙananan maganganu. Ina so in tambaye shi maganar internship ɗina, tsoron abin da zai iya fita daga bakinsa ya hana ni ɗaga baki. Idan ya yi wa ta gaban goshinsa faɗa irin haka, ina gani kuma da dama yake shaƙe da ni a wuya. Na san ƙiris yake jira ya min wankin babban bargo, da haka na ja bakina ne shiru. Rahima ta ɗaga baki ita ma cike da tsoron yin maganar, amma hakan bai hana ta cewa, har su Salama za mu tafi ne?" Ba yayi Bilal kaɗai ba, ni kaina sai da na kalle ta baki a ɗage, me haɗin biri da gada kuma? Yayin ya ce akan me kuma? Ta yi shiru tana muzurai. Ya sake cewa ba karatu suke yi ba wai? Me na wani biyo ki gidan aurenki? Ko kuwa tare aka ɗaura muku aure ne? Sai ta kama ina. Dama wannan Adi nake nufi. Ya kalle ta sosai. To wai ita Adin wahayi aka yi miki da ita ne? Ko ko dole sai da ita zaki zaman aure? Wai ba ta da gidan iyaye ne ita din? Da ke kaɗai aka ɗaura min aure, ke kaɗai nake buƙata gani a cikin gidana. Da haka ke kaɗai zaki shirya ki bi mu. Su Salama su koma gida mana. Dama can dalilin karatu yasa suke zaune a nan kuma ba zuwa suke yi ba. Ita kuma Adin ta koma gidansa haka nan ita ma. Sai ta yi kus tana gunguni can ƙasan makoshinta. Ya ce shikenan babu mai magana a cikin ku kuma? Jin mun yi shiru yasa ya gyaɗa kai ya rufe mana taro da addu'a. Ya miƙe tsaye yana kallon mu duka yana faɗin. Da haka sai ku fara shiri. Ke tashi ki koma shashenki, ya ce da ni. Ke kuma zo in mai da ke gidanki. Ya fara tafiya, Amira ta tashi tana take mishi baya. Ni ma na tashi sadaf sadaf na bi bayan su. Muka bar Rahima har yanzu a zaune a gurin, babu alamun za ta motsa. Muna fita suka wuce wajen gareji, ni kuma na nufi sashe na. Janan bata san lokacin da na koma ɗakin ba. Dan har na shiga ban ɗaki na watsa ruwa na fito na shirya cikin kayan bacci, ban ji motsin ta ba. Na ɗauki waya na kira ta ina tambayar inda take, ta ce makwanci mana. Na ce ban gane ba, na yi zaton tare za mu kwana da ke. Ta ce da famun asiri mana, in koma wajen umma na a yadda nake. Yanzu da na ji dawowar angonki, ki ɗauki jikinki ki je ki taro shi, ni sai da safe. Ta kashe wayar ba tare da ta bari na ce wani abu ba, na bi wayar da kallo kafin na ajiye ta a gefen gado. Shiru ina zaune ni kaɗai, ban ma san zaman me nake yi ba, daga ƙarshe dai na fita na kaso wutar falon da kayan kallo, na koma na lalibi gefen gado na kwanta tare da kashe wutar ɗakin. Addu'ar kwanciya bacci ne na shafa jikina na limshe idanuwana. Ina rufe idona na ji an turo ƙofar ɗakin, an sake kunna wutar da na kashe yanzu. Na buɗe idona da suka fara min nauyi saboda gajiya da bacci, na sauke su a bakin ƙofa. Yaya Bilal ne ya tsaye a bakin ƙofar, hannunsa harɗe a ƙirjinsa. Da alama har ya dawo daga mai da Anta Amira ɗin. Kayan jikinsa na ɗazu ne har yanzu bai cire su ba. Casual outfit ne. Shigar da ban cika gani a jikinsa ba. Yawanci daga suit sai manyan kaya, riga da wando na shadda, wata rana ma ko hula baya ɗorawa. Muka tsaya muna kallon kallo ni da shi, kafin ya mai da ƙofar ɗakin ya rufe. Kai tsaye ban ɗaki ya wuce, ina nan a kwance inda ya bar ni. Ina jin motsin ruwa dai, ba a jima ba ya fito daga ban ɗakin yana gyara links ɗin hannun rigarsa, na bi shi da kallo. Sai da ya kawo tsakiyar ɗakin sannan ya kalle ni. Kin yi sallar isha'i? Wani kwarjininsa ya cika min ido, na kasa daga idanu ga baki ɗayan kalli tsakiyar idanunsa. Na gyaɗa mishi kai a hankali. Ya sake cewa, kina da alwala har yanzu? Na sake girgiza masa kai, alamun a'a. Ya tsaya yana kallo na ba tare da ya ce min komai ba. Kusan tsayin minti ɗaya har sai da na kai ga ɗan ɗago kaina na kalle shi. Wani irin abu a tattare da shi da na kasa fahimtar ko menene. Na ji bugun zuciyata ya ɗauka da sauri da kuma ƙarfi. A hankali ya juya wajen da muke yin sallah. Da alama dama an tanadi gurin ne saboda sallah. Ya ce ki tashi ki yi alwala ko mu sallah. Ne wannan sabon attitude ɗin da ya ƙirƙiro na kasa fahimtar shi. Ko da yake ai dama can ba wani sanin sa ne ba sosai. Za ta iya yiwa halinsa kenan. Na ɗaga kafaɗa tare da sakowa daga kan gadon. Kayan baccin da na saka a jikina dogon wando ne da riga ƙarama top, wadda bata kama jiki ba. Na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala kamar yadda ya umarce ni. Lokacin da na fito daga ban ɗakin har ya shimfiɗa abin sallah. Na buɗe wardrobe na ciro dogon hijabi na saka, na ƙarasa wajen da yake. Ya tada sallah, na bi bayan shi. Raka'a huɗu muka yi dogaye, muka ɗora da shafa'i da wuturi.
Bayan mun gama, ya juyo ya dafa kaina, ya yi addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi a lokacin da muka yi sabon aure. Neman alkhairin juna da kuma neman tsari daga sharrin juna. Bayan nan ya juya ya ci gaba da janyo wasu addu'o'in. Ni kuma na zauna muku a bayansa. Ban ma san kalar addu'a da nake yi ba a cikin raina har ya gama. Ya tashi tsaye tare da ninki abin sallar. Ni ma na miƙe na naɗe wanda na yi amfani da shi na ajiya inda muke ajiyewa. Na yi tsaye a nan kaina a ƙasa, ban san abin da ya kamata in yi ba daga nan. It felt very awkward. Subhanallah. Haka kowace mace take ji idan aka bata da mijinta su kaɗai a ɗaki? Ko kuwa dai ni kaɗai ce nake jin hakan? Shi kuwa gogon da alama ko a jikinsa kamar baya jin komai. Idan ma yana ji, ba ƙaramin ƙoƙari ya ba wajen murje shi. Ya ce, "Kin ci abinci? Kina jin yunwa?" Ai ko ina jin yunwa, bana tunanin wani abu zai iya shiga cikin nan bayan numfashi. Yadda nake jin sa nan yayi knocking nerves ina da fargaba da rashin sanin abin yi. Na sake girgiza masa kai. Ina tunanin dai na zama kurma yanzu, ko kuwa? Bai sake cewa komai bai juya ya bar ɗakin, na sauke numfashin da ban san ina riƙe da shi ba. Na jima a tsaye sosai, kafin na cire hijabin jikina na ninke na mai da shi inda yake. Na sake komawa na kwanta. Sai dai wannan karan ban kashe wutar ɗakin ba tunda bani da tabbacin zai dawo ko kuma ba zai dawo ba. Zuwa can sai gashi ya sake dawowa, wannan karan ya canza kayan jikinsa zuwa jallabiya faraƙal. A nansa ɗauke da leda babba. Ya ji ya tsakiyar ɗakin ya sake fita. Can ya dawo da plate da kofuna guda biyu. Ya janyo ƙaramin kafet da ke jingine a can gefe, ya shimfiɗa ya zauna. Ya fara fitar da kayan ciki. Tatacciyar madarar Hollandiya da gasasshiyar kafaffiyar kaza ne. Ƙamshinta ya haɗe ɗakin gabaki ɗaya. Ciki na ya fara juyawa saboda yunwa. Amma na kasa motsawa. Ina kallo ya amfani da wuƙa ƙarama ya yanka kazar ya zuba a cikin plate. Ya kuma tsiyaye madara a cikin kofunan biyu. Sai da ya gama ya ɗago kanshi ya kalle ni. Na yi sauri na kau da kaina daga kallon shi da nake yi. Ya ce, "Ba za ki ci ba ne?" Na yi shiru ina kallon sa kamar ba zan ce komai ba. Bai sake ce min uffan ba, ya yi bismillah ya fara cin abin shi. Da na ga uwar bari sai na silalo daga kan gadon a hankali kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Na lallaɓa na zauna a gefen shi. Ina kallon murmushin da ya saki a hankali, na turo baki gaba. Ya turo min plate ɗin kusa da ni da kofi ɗaya. Kaina a ƙasa na fara ci bayan na yi bismillah. Shirin da muka yi ni da shi babu mai motsin kirki a cikinmu, shi ya cika min ciki. Sai kuma taraddadin da ya ƙara cika min ciki. Na ƙara tsiyayen madarar da ke ajiye a gefenmu bayan na shanye wanda ya zuba mana. Ina kallon shi yana cin naman shi hankali kwance har ya gama. Lokacin ne ma na shanye madarar da na tsiyaya. Ya zari tishu ya goge hannunsa, yana ƙoƙarin fara haɗe kan kayan. Da sauri na riga shi fara ɗaukar kayan, na ce, "Bari zan haɗa." Bai ce komai ba dai ya sakar min kayan, ya tashi ya nufi hanyar bathroom ɗina. Na bi shi kallo cikin sanyin jiki, haka kawai na ji ina tausayawa kaina. Haka tawa rayuwar auren za ta kasance kenan? Na ɗauki kayan dai baki ɗaya na fita na kai su kicin, na wanke plates da kofuna. Sauran kazar da ba mu kai ga cinyewa ba, na naɗe a foil paper na saka a fridge sannan na koma ɗakin. Wayyo faɗuwar gaba, zuciyata ta yi wani irin bugawa lokacin da na gan shi kwance ɗaiɗai akan gadona. Ya ɗago kanshi daga kan wayan shi ya kalle ni cikin mamaki. Ganin yadda na ja tunga na tsaya kyam, kamar wata wadda ta ga wani abin tsoro. Sai dai bai ce komai ba. Ni wannan silent treatment ɗin da yake bani kuma ya fara bani tsoro maimakon haushi. A hankali ya kau da kanshi ya mayar kan wayar shi kamar ma bai ganni ba. Ni kuma na ci gaba da kafewa a tsaye a wajen. Aƙalla na fi mintuna 10 a wajen har sai da na ji kafafuwa na sun ƙage. Har ya gama latsa wayar shi, ya kashe hasken tare da ajiye wayar akan bedside drawer. Ya kalle ni ya ce, "Idan kin gama ki kashe wutar ɗakin." Daga haka ya juya min baya. Na ƙara wasu mintuna ina kallon bayan shi, kafin daga ƙarshe na yanke shawarar wannan tsayuwa da nake yi a nan babu abin da za ta ƙare ni da shi. Ga bacci da gajiya da suka dabaibaye ni. Idan kuwa ba su nake ne bacci a tsaye ba, ina buƙatar wajen da zan saka haƙarƙari na. Na lallaɓa na kashe wutar ɗakin, a hankali cikin sanda na taka zuwa kan gadon kamar mai tsoron kar a kama ta. Na kwanta a gefen gadon nima na juya mishi baya. Na sake yin addu'a kwanciya bacci tare da mishi idona. Sai dai wannan karan babu alamun yin bacci a cikin idanuna. Zuciyata cike take da tsoron abin da zai je ya dawo. Ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Cikin dare na farka na ji ni kwance lif akan ƙirjin yaya. Ban san ko ni ce na gangara wajen da yake ba ko kuma shine ya gangaro inda nake. Ban kuma damu da in janye jikina ba, sai ma ƙara lafewa da na yi. Saboda a lokacin ji nake duk duniya babu abin da ya kai ƙirjin yaya Bilal daɗin kwanciya da ɗumi. Lokacin da na tashi ne kaɗai ce kwance a tsakiyar gadon, sai kuma tarin fulalluka a gefe na da ban san yadda aka yi suka zo wajen ba. Dan hasken da ɗakin yayi da kuma motsi da na ji a ban ɗaki ya tabbatar min da cewa yaya yana can. Na juya na kalli agogo, ƙarfe 5 saura minti 10. Asuba ta riga ta yi kenan. Daidai lokacin na ji ƙarar buɗewar ban ɗakin ana fitowa. Da ya sauri na koma na kwanta kamar mai bacci.
Ina kallo ya zo ya tsaya a gefen inda nake yana kallo na, idanuwa na a ɗan limshe. Ya jima a tsaye yana kallo na, har sai da na ji kallon ya isa haka nan, na ɗan yi motsi. Da sauri na ga ya ja da baya, na buɗe idanuna a hankali na sauke su akan shi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!